Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina ma dukkanin al'ummar duniya barka da wannan lokaci. Da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ubangiji Allah ya sa damu da alkhairan da ke cikin wannan rana, sharrinta kuma Allah ya tsare mu baki ɗaya, amin. Ni ne dai naku a kullum wanda kuka fi sani da Yusuf Kwaja, wanda yake ci gaba da gabatar muku da wannan sabon littafin nan namu mai suna Ƙalubale, wanda shahararriyar marubuciyar nan wacce kuka fi sani da Sadiya Abdulrazak ta wallafa shi. Sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana like da comment da alamar ƙararrawa a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV. Domin hakan shi ke ƙara ba mu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku sababbin littattafanmu a koda yaushe. Bismillahirrahmanirrahim. Ya gaza yi wa ‘'yarta ƙara, ya sake ta, sai ya ji kamar bai kyauta mata ba, amma da gaske yake ji a zuciyarsa ba zai iya zama da ita ba. A wani irin yanayi Kabir ya ƙarasa sati 2, ba don ya yi wa Nuratu alƙawarin wata ɗaya ba ta je ta yi shawara ba, da tun a ranar da ya saki Nawwara zai tuntuɓe ta da jin abin da ta yanke. Sai yanzu yake ƙara jin son ta a zuciyarsa. Ya tsorata da halin mata sanadin sanin wace ce Nawwara, amma ko ɗar bai ji ba a kan Nuratu, saboda ya san da tana da wannan halin da za ta karɓi tayinsa. A lokacin da shaiɗan yake kaɗa masa ganga, ya shagala da istighfari, ya kwana ya tashi shi kaɗai a gidan, duk sai zaman ya gundure shi. Mutum rahama ne a waje, ko iya motsinsa kake ji yana samar maka da natsuwa. Wannan kaɗaici ne bai ƙara masa komai ba sai so da ƙaunar Nuratu. Don haka lokacin da ya ɗiba yana cika, ya shirya don zuwa Kano. Yaya rayuwa ta yi da Nuratu a cikin wata ɗayan nan? Tun a ranar da Kabir ya bar ta, ta yi shawara, ta fara auna shi a mizanin zuciyarta. Ba za ta ce ba ta son shi ba, amma haka kawai sai wannan halin nasa na neman mata ya shiga dawo mata a kai. Wata zuciya tana faɗa mata mai hali fa baya fasa halinsa, har yanzu bai daina ba, kuma tana zargin Nawwara da saka hannu a mutuwa aurenta. Gashi kuma dai bata isa ta raba shi da matarsa ba. Don haka take fargabar kar ta je ko tsautsayi ya sa ta sake jin kalmar saki ne zai saka ta amincewa da auren Kabir. Ta gaji da jin kalmar nan ta saki, tana buƙatar wanda idan ya aure ta zai rayu da ita har abada. Sai dai tana tsoron sharrin Abdul, kamar yadda Kabir ya faɗa shi ne kawai zai iya zama da ita babu zargi. Kanta ya kulle, ta rasa mafita. Bayan kwana 3 wani ya sallama da ita, saurayi ne wanda bai fi Abdul ɗin ba. Ya ce ya ganta ne yana son ta. Ta ce masa ita ba ta da lokacin soyayya, amma da yake Suraj ya ƙware wajen iya sarrafa zuciyar mace, bai bar gidan ba sai da ta bashi lambarta. Yana da baiwar iya sarrafa harshe cikin kalaman da ko mace ba ta so dole ta yi sha'awar tsayawa ta saurare shi ta kuma ji shauƙin fira da shi. Ba tare da Nuratu ta ankara ba ta buɗe zuciyarta, Suraj ya samu nasarar shigewa, yake ta baje kolinsa. Cikin wata ɗaya ya dagula mata lissafi, ya canza tsarin da ta yi wa rayuwarta, har tana ƙoƙarin mantawa da halin da ta shiga a baya silar soyayya. Idan ka ji mutum yana cewa ya daina soyayya, to tabbas bai samu masoyi ba ne. Suraj yana da yawan kyauta, don haka babu ɓata lokaci ya samu shiga wajen Baba, don har ya yi masa magana aure. Ya ba shi uzurin wani aiki ne ya kawo shi Kano. Idan ya gama ya koma gida Sokoto zai turo magabatansa. Suraj babban ɗan sanda ne na farin kaya, danginsa duk suna Sokoto. Saurayi ne, bai taɓa yin aure ba, ba shi da wani halin aibu, yana da kirki sosai, kuma har ya sanarwa iyayensa ya samu matar da zai aura. Suka cika da murna saboda sun daɗe suna son ya yi auren. Yawanci idan ya zo wajen Nuratu sai ya kira Ammi ya haɗa su su gaisa. Ƙannensa mata kuwa lambar ta suka karɓa, kullum sai sun yi chat. A taƙaice dai Suraj ya shagaltar da Nuratu zancen Kabir da aurensa. Ina Abdul Ango? A zahiri Asma'u take faɗin ba ta yi dacen miji ba saboda ta rasa gane kan Abdul.
Kamar ma ba shi da lokacinta, karance-karancen da take yi da kuma fira cikin ƙawaye makaranta, ta sha jin yadda maza suke tattalin amarya tare da takura mata da yawan buƙatarsu. Sai dai ita kam ta ga akasin haka. Abdul a sati bai fiye neme ta sau ɗaya ba, shi ɗin ma babu wani armashi saboda sam ba shi da cikakkiyar lafiya ta wannan fannin. Shi kuwa a ɓangarensa sau ɗaya a satin ma yana yi ne kawai don kar ta ce bai yi ba, saboda sam baya jin daɗin abun. Rayuwar istimna'i ta fiye masa komai. Shi ma ɗin baya gamsar da shi, sai ya haɗa da kallon bidiyon Nuratu. Abin ya zame masa tamkar wata masifa a rayuwarsa. Ga wani sashi na zuciyarsa da yake son fisgarsa tare da nuna masa abin da ya mata bai yi mata adalci ba. Nura tun da suka rabu da Hajiya Murja bai sake neman wata mace da aure ba, yana dai jiran alƙawarin Umma na samo masa ƙalleliyar budurwa ɗanya shakaf, don haka yake ta tanadi. Sannan wani abu da ya bashi mamaki, a da haka kawai ya ga ya samu lafiya yana buƙatar kasancewa da Hassana akai-akai, yanzu kuma ya ga ya koma gidan jiya. Shi bai gane maganin da take saka masa ba a baya ba, wanda yanzu ta daina tunda ta ga samun lafiyarsa bai amfane ta da komai ba sai ƙara mata kishiya. Idan haka ne gara ya ci gaba da zamansa kowa ma ya rasa. Don haka ta watsar da batunsa tana ta ɗinkinta. Bayan wasu watanni zuwa lokaci ta yi zaton Nura ya haƙura da ƙara auren saboda ba ta ga alamar yana zuwa zance ba. Yawanci ma ana yin sallar isha'i zai shigo gida, duk da ba wani zaman fira yake yi da ita ba, sai dai ita ta ta jansa da firar yana basarwa, amma a hakan yana yi mata daɗi don ta fi so dai ta dinga ganinsa a gida a zaune. Idan bai dawo da wuri ba hankalinta baya kwanciya. Allah ya ɗora mata kishin Nura, sau uku ya yi aure amma har yanzu tana jin fargaba da takaici. Idan ta tuna ƙila fa bai daddara ba zai iya ƙara hango wata, shi ya sa kullum idan ta yi sallah ba ta gajiya da roƙon Allah kan ya tsayar da hankalin mijinta a kanta ya daina hange-hangen matan waje. To Hassana dai za ta iya cewa addu'arta ba ta ƙarasa karɓuwa ba, domin kuwa babu zato ta ji ƙishin ƙishin ɗin Nura, auren Nura kuma daga majiya mai ƙarfi, don ta san ba za a yi masa ƙarya ba. Matar yayarsa ce ta faɗa mata, don har hoton yarinyar ta tura mata, wai ana zancen gobe za a je a kai kuɗin auren. Mariya ta yi mata voice tana cewa, wai ke Hassana, menene matsalar ku da Nura? Mutum sai aure aure yake yi kamar an yi masa baki ko kuma na ce an yi masa gori. To yanzu dai ga shi wata ficikar yarinya ce zai ɗauko. Na san ta sarai, ga ta dai ƙarama, amma wallahi wannan kisisinarta sai ta fitar da ke daga gidan nan. Uwarta masifaffiya ce, su ma kuma duk sun sha a nono. Idan aka taɓo mutum ɗaya a gidan duk sai sun shiga, su tara ta haifa. Duka mata suna nan, guda biyun ta aurar, yanzu autar ce za a ba wa mijinki. Wallahi Hassana, duk bala'inki ba za ki iya da yarinyar nan ba, ko ba ta kashe miki aure ba sai ta kashe zuciyarki da baƙin ciki, domin taken 'yan gidan ne ba sa zama da kishiya. Don haka ki san abin yi, idan ma haƙuri ne ki ba shi ya fasa auren nan. Yanzu ya bar gidan nan ya zo ya kawo wa babansu Amira kuɗin da za a kai gobe. Hassana, ina tausaya miki. Hankalin Hassana ya tashi bayan ta ga saƙon, ta shiga Safa da Marwa ta rasa yadda za ta yi. Zuciyarta ta ɗugunzuma, sam ba ta shirya rabuwa da mijinta ba. To idan ya sake ta ma a wannan yarinyar za ta bar wa yaranta huɗu? Ta zauna ta riƙe haɓa tana tunanin mafita, sai ga hawaye sha. Babu jimawa kuwa Nura ya shigo gidan, tana kallon shi ta gane yana cikin walwala. Ya gama cin abinci ya shiga ɗaki ya kwanta. Ɗakin da Saratu ta zauna nan ne ɗakinsa a yanzu. Hassana sai ta yi sati ba ta shiga ba don baya kiranta. Ita ma sabgar 'ya'yanta da sana'arta ne a gabanta. Shi ya sa duk da ta samu labarin wani ingantaccen maganin maza Sadida, ta ce ba za ta siya ba saboda tana fargabar ya je shi garau ya ƙara aure. Ƙarfe 9 yaran duk sun yi bacci, ta rufe ko'ina ta je ta kwanta.
Ta kasa bacci, tana ta nazari da tunanin yadda za ta yi, sai wata zuciyar ta ce mata ta je ta ba wa Nura haƙuri su daidaita zamansu, ya haƙura da auren nan. Ai durƙusawa wada ba gajiyawa ba ne, duk tsiya dai za ka miƙe da tsayinka. Don haka ta fita daga ɗakin nata ta nufi ɗakinsa, ta fara leƙawa ta windo, ta hango shi a baje a katifa yana ta waya, fuskarsa ɗauke da murmushi. Sabon kishi ne ya kama ta, musamman da ta ji yana cewa ai baby, mutuwa ta ce kaɗai za ta dakatar da wannan auren. Nan take wani abu da ya faru lokutan baya ya dawo mata, ta saki murmushi a ranta ta ce tabbas aljana Salsabilatu za ta dawo gare ka Nura. Ta koma ɗaki ta kwanta tana jin daɗi da fatan Allah ya sa matsalar ta ce ta zo ƙarshe. Washe gari ta aika aka siyo mata sabon layi da daddare bayan kowa ya kwanta ƙarfe 12:30. Ta ga Nura a online, ta tashi ta fito ta leƙa shi ta windo, ta hango shi kwance da jallabiya a jikinsa, abin mamaki ga ledar balangu a kusa da shi yana ci yana chat. Ta koma ɗakinta ta yi masa sallama da sabuwar lambar. Nan take ya duba ya amsa. Ta ce sannu da hutawa. Ya ce yauwa. Ta ce ya kake? Ko da yake ai na san yadda kake, kana kwance a katifar ɗakinka sanye da jallabiya kwafi, ga balangu a gefenka kana ci wanda ka ɓoye shi a aljihunka saboda kar ka ba wa matarka da 'ya'yanka ko? Gabansa ya ba da ras. Ta sake rubuta masa ka gane ni? Aljana Salsabilatu ce, zan dawo maka a karo na biyu, idan ka yi yunƙurin tashi daga inda kake to fa ba za ka sake takawa ƙafarka ba har abada. Nura ya gyara zamansa yana jin wata irin bugawar fargaba da tashin hankali, ya fara faɗin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wa innahu Sulaimanu wa innahu Bismillahir rahmanir rahim. Bugun ƙofar da ta yi da bugun ƙarfi ya zai hana shi ƙarasawa, ya zabura ya fara karanto ayatul kursiyu. Hassana ta yi wata shegiyar dariya kamar ba muryar mutum ba, ta ce ai a baya na faɗa maka ni musulma ce, babu abin da addu'arka za ta yi mini, Allah ba zai ji roƙonka ba tun da kai salihin bawa ne. Nura ya saka gwiwarsa a ƙasa yana ta waiwaye, ya ce to na yi shiru. Hassana ta ce waiwayen uban me kake yi? Ko na bayyana maka kana so ka ganni ido da ido ne? Da sauri ya ce a'a, don Allah ki yi haƙuri na daina. Ta ce ya muka yi da kai? Ya ce yaushe? Ta buga ƙofar da ƙarfi. Nura ya zabura ya maƙale a kusurwar ɗakin yana salati. Hassana ta ce mu kake tambaya yaushe kenan? Ka manta da haɗuwar mu ta farko a gidanka ko? Duka yi fatali da bijirewar umarninmu. Idan mun gama tattaunawa yanzu za mu mayar da bakinka tsakiyar kanka, shine hukuncin tambayar da kai mini. Ya ce a yi haƙuri don Allah, wallahi suɓutar baki ne. Ba zan ƙara ba, don Allah ki rufa mini asiri, ki bar ni da halittata a yadda nake. Ta daka masa tsawa ta ce rufe mana baki. Nura ya kama bakinsa da duka hannunsa biyu kamar irin an saka yara kama bakinsu a makaranta. Hassana ta ce lissafo mana sharuɗan da muka gindaya maka a baya. Ya fara inda inda sannan ya ce na farko kun ce na daina yi mata wulaƙanci, kun ce na dinga ba ta kuɗi tana siyan ƙananan abubuwanta, kuma kun ce mu gyara zamanmu. Hassana ta ce ba mu hana ka yi mata tsawa ba, ba mu hana ka yi mata wulaƙanci ba, ba mu raba ka da 'yan mata ba. Cikin wannan abubuwan da na lissafo babu wanda ka fasa. Muna bibiyar ka, muna ganin duk iya shegen da kake yi fa. To yanzu ƙura ta kai bango, ba ma ba wa mutum dama sau biyu. Idan ka karya dokarmu hukunci kawai za mu yi maka. Don haka za mu yi sama da kai yanzu, mu kai ka gidan gyaran halinmu. Rufe idonka. Nura ya rufe ya fashe da kuka yana cewa don girman Allah ki yi haƙuri, kin ce ke musulma ce, ki dubi Allah ki ba ni dama ta biyu, wallahi ba zan sake ba, ba zan sake saɓa umarninki ba. Hassana ta ce ka ci sa'a yau Juma'a, mukan yi uzuri a ranar, don haka na yi maka, amma zan kafa maka sababbin sharuɗɗa. Nura ya ce wallahi zan bi.
Zan aikata ko me kika ce. Ta ce, to ai dolen ka ne ma, kana jin mu? Ya ce, ina ji. Ta ce, muna sane da aure-auren da kai a baya tun daga kan Fatima har Saratu da Murja. Mun ƙyale ka ne ba don ba za mu iya mayar da kai mace ba. To masu sauraron mu, sai ku ci gaba da biyo mu, ku danna mana subscribing, ku danna mana like da comment da alama ƙararrawa a cikin wannan gidan TV namu mai albarka, wato Hausawa One TV, domin ci gaba da gabatar muku da sababbin littattafanmu a koda yaushe. Mun gode.